Kuɗaɗen da aka tura gwamnatin jihar Borno domin ta raba waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya ritsa da su, wanda hakan har ya ja cece kuce a kafafen sada zumunta, musamman ma yadda gwamnan ya shiru bai ce komai ba akan kuɗaɗen da aka yi ta turawa. Idan muku labari ya koma gajere, to albishirin ku 'yan jihar Borno waɗanda ibtila'in nan ya faɗa musu. Domin a halin yanzu gwamnan jihar taku, wato Baba Gana Zulum, ya haɗa kwamiti, ko kuma ce ya kafa kwamitin raba waɗannan kuɗaɗe da aka tura domin a raba muku waɗanda ambaliyar ruwa ta ritsa da su. Kwamitin kuwa sun haɗa da EFCC da kuma ICPC. Ba iya wannan ba, akwai hukumar SEMA, wato ƙungiyar da take ba da agajin gaggawa, sannan akwai NEDC da kuma BOSEPA. Hakan da ya faru ne a yau ɗin nan 23 ga watan Septemba, inda gwamnan ya tabbatar da cewa za a wakilta mutane 35 akan wannan kasafin kuɗi da za a yi a jihar ga waɗanda wannan iftila'i ya faɗa, kuma ya umarce su da su jajirce wajen raba wannan tallafin domin kowa ya samu nasa. To amma fa wani abu da ya kamata ku sani, 'yan jihar Borno, gidan jaridar Daily Trust sun ce kuɗin nan biliyan 4 ne da wasu abubuwa, amma kuma PM News ta ce kuɗin nan ya haura biliyan 12 kamar yadda kuka gani a sama. Wasu matasan ma sun ce kuɗin nan fa ya kai kusan biliyan 30 da wani abu. To ko a haka ma idan muka tsaya ko muka yi tunani, za mu ga cewa fa iyan sa Aliko Dangote biliyan 3 suka bayar. Sannan federal government ma ta ba da biliyan 3. Da irin su gwamnoni da suka riƙa ba da miliyan 500, miliyan 100, miliyan 200, miliyan 150, miliyan 50. In taƙaice muku, Peter Obi ma da nake ganin kamar bai da kuɗi, naira miliyan 50 ya bayar. Duka mu jingine wannan maganar a gefe. Domin wani a ƙididdiga ma ce kuɗaɗen nan sun kai kusan biliyan 30 da wani abu. Tunda gidajen jaridu kowanne ma sun kasa sanin takamaimai nawa ne aka bayar. Ina ganin ya kamata a ce gwamnatin jihar Borno ta fito ta faɗi adadin kuɗin da aka bayar saboda su daina yaɗa rumors. A shawarce kenan, amma 'yan jihar Borno, me kuke ganin ya dace?
Subscribe my YouTube.